بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ɗan uwa, barka bar sake saduwa 22 kenan ko 22 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1447, wanda shi ne nawa shi kuma ɗaya? Eh? 11 ga watan uku 2027, ai 26. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Har yanzu muna nan cikin suratul Ra'd. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للذين استجابوا لربهم الحسنى.
Ba a karanta anzala min as-sama'i.
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا، ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل، فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. كذلك يضرب الله الأمثال.
A wannan aya da malamin karanta, anzala minas sama'i ko anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun bi qadariha fahtamala as-saylu zabadan rabiya, har zuwa ƙarshe. Misali ne Allah zai yake bugawa, zai kawo. Kusa Allah subhanahu wata'ala in ya magana kawai dole ka gane. In dai kaga baka gane ba, to ko dai kai zuciyarka bata so ta gane ba, ko ba a sami wanda zai maka bayani ka gane yadda ya kamata. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma sau da yawa Allah tabaraka wa ta'ala saboda adalcinsa da kuma sanin halittarsa, duk inda kawai mutum bayani in ya gane, wani lokaci ka sake buga masa misali sai ya ƙara gane. To haka yake Allah. Ko kuma lokaci za ka samu mutum da komai ana ta bayani, ana ta bayani, amma bai gane ba, amma ana buga misali sai ya gane. Misali yana sa a ƙara gane misali, a ƙara gane bayani. Misali yana sa ko ba a gane bayani ba a gane bayani. Shi sa Allah ke buga misali da yawa cikin Alƙur'ani. A misalin Allah ce wa daraballahu masalan lil ladina kafaru ba'da wa daraballahu masalan lil ladina kaza kaza. Duk Allah yana kawo misalai da yawa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kawo misalai. Haka kuma kamar yadda duka sani, ko a aji aka samu lecturer yayi bayani, yayi bayani, wani lokaci ina kawo misali sai an ga darasin. Ko da misali darasi ne na lissafi, ana kawo misali, inda ba misali a cikin darasin lissafi da yawa ba za a gane shi. To haka Allah subhanahu wataala shi ma ina yi. To a wannan aya misali Allah zai kawo mana. Shi sa kuma har Allah yake cewa tilkal amsal nadribuha lin nas wa ma yaqiluha illa al-alim. Wannan misalai muke ta buga shi ga mutane, amma fa ba mai gane shi illa al'alimuna, sai malamai wanda suke, ma'ana sai wanda suke da kyakkyawan zuciya, zuciya suka shirya wa ilimi, suka shirya karɓar ilimi na gaskiya, da su suke ganewa. Bisa wani cikin magabata yake cewa duk lokacin da na ga kasa fahimtar wani abu a cikin Alkur'ani ko hadisi, sai in fashe da kuka, sai in tuna wannan aya da Allah ya ce wannan misalai muna ta kawo su ba mai hankalta su gane su sai malamai. Sai in ga kenan ina cikin kidahumai wanda ba sa iya gane misali. To a wannan ayar Allah misali ya buga mana, misali da aka buga mana shi yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma yadda wannan shi take raya zuciya, take raya ruhi. Sai aka kawo mana da misalan da amfanin da ruwa yake yi wajen duk wani abu mai gangan jiki, yadda shirya da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita, Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita, take raya zuciyar ɗan adam, take raya ruhinsa, tamkar yadda ruwa yake raya duk wani abu mai gangan jiki. Mun san dai Allah subhanahu wataala ba ce wata Allah kullu shay'in hayy, kowane abu mun sa wanda ala min bai kullu shay'in hayy, mun sanya rayuwa a kowane abu daga ruwa. Ba yadda za a ƙone, ba lallai faɗan adam, duk wani abu mai gangan jiki ba zai iya rayuwa ba sai da ruwa. Ko me, to kaga amfanin ruwa da yake yi ga kome, haka kuma shiryar da Annabi sallallahu alaihi wasallam take amfanar zuciya da rayata. Sannan aka ga misali da abin da yake cikin shiryar nan da ilimi, da abin da yake cikin wannan shirya da Annabi sallallahu alaihi wasallam zo da ita na amfanarwa, amfani da yake game kowa, da yadda da amfanin da kowane ɗan adam ne, kamar yadda nace kowane gangan mai abu mai gangan jiki yake amfana da ruwa. Sannan aka buga misali da zuciya, zuciyar da ta cika da ilimi take amfanarwa, haka kamar rafi ne mai yawa ko teku ko wani ƙaton da ake mai ruwa da yawa da ake amfana. Zuciyar da take ƙarama ta cika da ilimi, haka kamar rafi ne ƙarami yake amfanar mutane ‘yan kaɗan. Za ka gane da in dai shirya ce ta Allah ta da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kawo da ita ilimi, za ka ga in mai yawa ce yana amfanar kusan yanzu wani babban malami, su manyan malamai irin su Professor Sani, duniya suke amfana. Irin su wasu kuma sai ka ga iya ƙasa, wasu iya jiha. Wani lokacin har ƴan tukutuku babu irin sai ka ana amfana mutum ko da in ya sa ya amfani gidansa ne. To haka Allah zai kawo mana misali. To kuma sai a kawo misali a abubuwa da ke na sha'awa, na sha'awa, na zuciya da ta cika da sha'awa da san rai, ita kuma shine ƙarya, yadda za ta zama cikin lalacewa da zama uwa a banza. A taƙaice shi Allah ya ce anzala minas sama'i ma'a, gashi da mun shiga karatu. Allah ya saukar da wani ruwa daga sama, fasalat audiyatun bi qadariha, sai kowanne kwaruruwa magudanar sai suka gudana da ruwan da Allah ya saukar daga sama, kowanne ya cika da gwargwadon girmansa. Ƙaton makwarara ta cika, ƙaramar makwarara ma da Allah ya saukar da wannan ruwa ita ma ta makara fata mana sai da zabadan rabiya. To wannan magudanar gudanar ruwan sai ta ɗauko yaye-yaye da su waye su kumfan ruwa da suke kan nan irin su shara, sai ta ɗauko a wannan abu mara amfani a sama. Ai an san an aka ruwa ya kawo, ba ana samun kaga yayi da suwaye su tura da sauransu a kan ruwan ba, suna tafiya shara wadda ba ta da amfani. To ita ce zabadan rabiya, ita ce a kan sama. Kowane rafi babban da ƙaramin kowa zai ɗauko wannan sharar marashin amfani. An gane? To wannan misali ne na za a zo a faɗi cewar wannan kumfar aiwada yayi da sharar Za ta ƙare a banza, ba ta da amfani. Sai a je gun da ruwan ya kwanta, itace sai ya zamo shi ne mai amfani. Wannan sharar ko za ta yi amfani? To ba za ta yi amfani ba. To haka sharar nan ita ce ƙarya. Za ka ganta fu a sama, ana ta ihu a kanta, amma nan da ka nemi ta wata ta zama banza. Amma wanda yake ƙasa tatacce sai ka samu kowa yana amfana, kuma ya dawwama, kowa ina ta amfana. Sannan amfanan nan da wanda ya imani da wanda bai imani ba, amfanin musulunci, shari'a da annabi zo da ita, kowa yana amfana. Ko da baka musulunta ba, kana cin albarkacin aikowa annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane? To sai kuma Allah ya kawo misali wa mimma yuqiduna alaihi fi nar, daga kuma wani misali da ake hura wuta, wa mimma yuqiduna alaihi fi nar ibtiga'a hilyatin aw mata'in zabadun mithlu. Sannan abin da ake hura na wuta, ziga zigi, wannan kuma yanzu an ɗau misali Allah yake yi da maƙera. Ai an san ana in aka ziga zigi ƙarfi aka hura shi ake, akwai wannan ɗan abun nan ɗin da ake ce da shi ƙwan maƙerar, wannan ɗan abun da ake hura, ‘yan muci-muci ɗin nan mara kyau na jikin ƙarfa, a fito da tataccen ƙarfa. To wannan shi ma aka yi kumfa ne, ba shi da wani amfani. Kamar misali da aka kawo a nan, shi zinare ko azurfa aka ƙera shi, to ana fitar da ainihin ƙasar da sauran abu mara kyau a jiki, sai a bar zinaren, sai kuma wannan sai a zubar. Haka azurfa. To a ƙarfe ma ana iya samu, aka hura shi, aka ziga sa a maƙera, za ka ga wannan abu da yake tashi tattatsin, ai ba shi da wani amfani. To shi ma a nan ana nufin ƙarfen azurfar da kayan adon da aka ƙera, aka tace shi, wuta ta tace shi, abin da ta tace ɗin shi ne ƙarya. Wannan abin da za a amfana shi ne mai gaskiya. Ku gane? Allah ce ma yakuna alayhi nar ibtigha'a hilyatin aw mata'in zabadun mislu. Haka daga abin da ake hura wuta a kansa, a wuta, dan neman hilya, kayan ado, akwai kumfa shi ma misalin irin waccan mai tashi sama, ba ta da wani amfani, ƙarya ke. Sai Allah ce kazalika yadribu Allahu al-amsal. Haka Allah yake buga misali, yadribu Allahu al-haqq wal batil. Haka Allah yake buga misalin gaskiya da ƙarya. An gane? Fa amma zabadu, amma waccan shara da kumfa da waye, fa yazhabu fa'a, sai ta tafi kawai a wofi, ba wani amfani da za ta yi. Wa amma ma yanfa'un nasa, amma abin da mutane suke amfana na shari'a da na ilimi da na addini, fa yamkusu fil ardi, shi ke dawama bayan ƙasa. Kamar yadda wancan ruwa in ya to ya tafi, za ka tura ta yi gefe, ruwan ko ya tsaya ta ci ya tas, ana ta zuwa ana amfana. Ƙarfe an yi ƙirarsa, an tace mara kyan jikinsa, sai ƙarfe zunzurutunsa mai kyau shi za a yi ta amfana, waccan ku sai dai a zubar. To haka Allah yake kawo wannan misali. Allah ce kazalika yadribu Allahu al-amsal, haka dai Allah yake bugawa misali. A gane? A taƙaice kamar yadda malamai suka ce, misali Allah ya buga tsakanin gaskiyar da annabi zo da ita da amfaninta da kuma ƙarya duk inda take. Ko misali tsakanin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama da bid'a duk inda take, duk inda suke. A gane? Zaka sunna ita ce wannan, zaka ita ce tataccen ruwa, kuma bid'a ita ce kumfar a wofi. An gane? Allah sa mu dace. Ci gaba.
للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لابتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد.
Shi ba annabi sallallahu alaihi wasallam yana buga misali. A wani hadisi Bukhari da Muslim da Jabir ya karɓo shi daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misali na da misali, bari ku iya misali. Misali na da misali, ma'ana ina kwatanta tsakanina da al'ummata.
Kawai mutum ne da je da daddare ya hura wuta, sai irin su fari da su faɗa wuta, musamman da damuna, za su yi casu ce za su ta tashi fita da haske, za su casu ce za su ta faɗawa. Ko? Kun gane kuwa? Haka ne? Za ka ga ƙwaruka suna ta ƙoƙarin sai su faɗa cikin wannan wutar da ka hura da daddare. An gane? Shi ko mutum sai ya ta fama ƙoƙarin cewa sai ya, yanzu mutum da ya ce ƙwarukan nan da suke ta far, kowa ina ƙoƙarin haka, shi kuma yana ta ƙoƙarin kare su kar su faɗa. Ya ce to kamar haka tsakanin na da ku kenan, ni ma haka ne nake ƙoƙarin na riƙe ƙugun ku, kuna ƙoƙarin kaucewa daga hannuna sai kun faɗa wuta. Yadda wani mutum ya tura wuta da daddare, fara da ƙwarin faɗa wuta suke so su faɗa, yake ƙoƙarin kariya, kaga zai iya? Ya ce to ni ma haka ina ta ƙoƙarin kare ku ne, in kange ku kan ku shiga wuta, ko kuma kuna ƙoƙarin na riƙe wannan fisge sai ya ƙoƙari sai ya faɗa wutar. Sai wannan Allah ya sa ina da rabo, sai kaga ya ƙi fisgewa. Wannan ku ba shi da rabo zai fisge, kenan sai je ya faɗa wuta ya halaka. Ba aya da malai karanta mana yanzu, lillazina stajabu li rabbihim husna wallazina lam yastajibu lahu law anna lahum ma fil ardi jami'a wa mithluhu ma'ahu laftadaw bihi ulaika lahum su'ul hisab wa ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad. Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda ya saba sunnarsa ya kasa mutane gida biyu. Duk mutanen duniya gida biyu. In an fassara shi a tsakanin kafiri da musulmi, hakan an shigo cikin gidan musuluncin za a iya kasa su biyu. Akwai mutumin kirki wanda ina ƙoƙarin kange kansa daga saɓawa Allah, akwai kuma wanda gashi nan kullum ina kutsa cikin saɓawa Allah. Biyu ne dai. Har yanzu da za ka samu komai biyu, sai dai Allah ne kaɗai ɗaya. A wannan aya ma Allah ya raba mutanen duniya kaf gida biyu. To in an fita daga wajen tsakanin musulunci da, an ce tsakanin musulunci da kafirai, to shikenan, shi ne lillazina stajabu li rabbihimul husna, ga wanda suka amsa wa kiran da Ubangiji su yake musu ta hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna da alhusna. Me alhusna? Suna da aljanna. Shikenan kawai. Sai ya ce wallazina lam yastajibu lahu, wanda kuma su amsa masa ba, sai Allah ce law anna lahum ma fil ardi jami'a, da za su zamo duk abin da yake ranar alkiyama, a ce duk duniyar nan tasu ce, da ninkin haka tare da mutum, lafta dauni, a ce sai fansa da shi, ba za a karɓa ba. Ga mislahu ma'ahu, da ninkin haka tare da mutum, ba za a karɓa ba, ba za su iya fansa kansu ba. Duk abin da yake duniyar nan a ce tasu ce, su bayar su fanshi kansu daga azabar da take gabansu, Allah ce ba za su iya ba. Kaga a ce duk yanzu ko a nan duniya ba wanda ya mallaki komai na duniya, to balle a lahira a ce da duk kayan duniya za su cika da gwal naka ne, ka ce gashi ka bayar dan ka fanshi mutum wanda bai imani bai fanshi kansa daga shiga wuta, Allah ya ce ba da. Duk wanda bai imani bai je wannan lokacin sai ya yi da na sanin haka, ina ma duk duniya ta sace gwal in sadaka da ita dan in fanshi kanshi daga shiga wuta, a ce ba za ba a so. Kaga wannan kaddarawa ce irin ta abu da ba zai yi ba. A nan duniya ba ka saka mallaki komai ba, balle ka ce a lahira duk duniya kayan duniya a ce naka ne. An gane? So wannan kuɗi amsa, to Allah ce yana da aljanna. Lillazina stajabu li rabbihim husna, wanda duk suka amsa wa kiran Ubangiji ta halin manzon sallallahu alaihi wasallama, to suna da aljanna. Wanda suka ki amsawa, su kuma ga da dama da za su. Isa wani malami, Allah ji kansa, yake cewa musamman kai musulmi, dage kai aikin kirki. Kaga a nan duniya Allah ya yi fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Duk misali, duk wani aiki misalin ƙwayar zarra, ko ƙwayar kamar ƙwayar zarra ne, zai ga abinsa, zai ga sakamakonsa gobe kiyama. Amma in mutum ya bari aka je kiyama, da mutum zai yi aiki kamar cikin duniyar nan, yanzu nan ana neman dubu kaza ko ɗari kaza a taimakon a tallafin marayu, Allah ya karɓa maka. Amma da za a je kiyama ka ce ina ma duk duniyar nan gwal ce, ka taimaki maraya da ita, Za ce ba a so. Kaga hadarin kiyama. Kaga ana in ƙwayar zarra kayi an karɓa, amma aka je can kai mai yawa ki karɓa. Bayan ma fa kawai an kaddara maka haka ne, ba da haka ba ya tsirara ma kake. Wahala ce na ma duk duniyar ta wace bayan fita daga wannan bala'i. Saboda haka yake cewa lallai ƙoƙari kai aikin alkhairi tun yanzu, kan mutum ya zo a bashi da wannan nadama. To kaga wannan in a kafirci ne, kafirai haka za su yi wannan nadama. To na yi tambaya na ce lahumul husna, a nan sai ce alhusna alhalatul hasana wa thawabul hasan. Duk wanda i amsawa kiran Ubangiji subhanahu wataala ta harin Annabi sallallahu alaihi wasallam da bayanan magabata, zai sami mai kyakkyawan hali, halin yanayin sun zama mai kyau, zai kuma sakamako alhusna thawabul hasan, zai sami sakamako mai kyau. Sai ya ce falahum min sifati ajalluha, zai zama suna da siffa mafi ɗaukaka, siffa mafi ɗaukaka. Wa minal manaqibi afdaluha, suna da daraja. Duk fa wanda amsa kiran Allah ta hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku ji, yana da yanayi mai kyau. Yace yana da siffa mafi ɗaukaka, yana da daraja mafi ficiya. Yace wa min thawabil ajil wal ajil ma la aynun ra'at wala uzrun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Sakamakon da zai samu kuma wanda ya amsa wa kiran Allah ta hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, mala ya ce sakamakon da zai samu min al ajil, daga nan duniya ita ce ajil, wal ajil, da ta lahira ita ce ajil. To sakamakon da Allah zai masa, ma la uzrun ma la aynun ra'at, abin da ido bai taba gani ba ne. Ku fahimci abin da nake son gaya mana. Duk wani abin da Allah da Annabi ya ce ya rungumi wannan addini, to abin da Allah zai masa a nan duniya da abin da Allah zai masa a lahira, ido bai taɓa gani ba. Wala uzrun sabi'at, kunne bai taɓa jin abun ba. Wala khatar ala qalbi bashar, abun ko tunaninsa dan adam bai taɓa yi. In dai ka bi Allah, ka bi Annabi. Kuma abin da yasa na kawo mana wannan da wala ya ce duniya da lahira, duniya da lahira. Kaga wannan ya ƙarfafa bayanin da muke wa kanmu cewar in dai ka bi Allah, ba yana nufin cewa za ka sha wahala a duniya ba. To ashe in ka bi Allah tun a nan duniya, abin da Allah zai maka na sakamako, idan wani ɗan adam bai taɓa gani ba, kullum wani ɗan adam bai taɓa ji ba, tunanin wani ɗan adam bai taɓa kawowa ba, in dai ka bi Allah. Amma duk lokacin da ba za ka bi Allah ba, to sunanka wahalalle, sunanka kuma sorry. To sai kuma sannan aka kawo waɗanda bisi amsa ba, su kuma aka ce ga makomarsu, za su nadama da ina ma duk duniya ta su ce su bayar, a ce kuma ba a so. Innal ladzina kafaru matu hum kufaru falan yuqbal min ahli min al-ardi dhahaba wal ibtada'i. A wani haka Allah ya ce waɗanda suka kafurta, suka haɗu da babban matsala, suka mutu suna kafirci, da za a ce abin da yake cikin duniyar nan nasu ne na gwad, za su bayar don su fanshi kansu, Allah ya ce ba za a karɓa ba. Amma wa malahum min nasi. To sai kuma Allah subhanahu wataala ya ce ulaika lahum su'ul hisab. Bayan cewar ba za a karɓi komai fansar da za su bayar ba, Allah ya ce suna da mummunan hisabi, mummuna, ba a ɗaga ƙafa, komai ƙanƙantar abu sai an bi diddigi, balle babba, komai ƙanƙantar laifi sai an yi hukunci a kansa, ballanta ne babban laifi, shine mummunan hisabi. Ba za a ɗaga musu ƙafa komai ƙanƙantar su ba, za su gansu a cikin wannan littafin, la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira. Za su ga komai ƙanƙantar laifi sai sun gashi a littafin da baya barin ƙanƙanin abu, baya balle babba, sai ya lissafo shi. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce wa ma'awahu jahannam, makomarsa ita ce wutar jahannama. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce wa bi'sal mihad, tir da shimfiɗa, tir da shimfiɗa a ce jahannama ce. Allah ya ce wa dare haka.
A ce shimfiɗa, ma'ana ai kaga mai shimfiɗa a kanta yake da malmala yake ta juye-juye ko? To sai aka kira jahannama shimfiɗar su. Sai Allah ya ce wadaran wannan shimfiɗa. Allah ya kiyaye. Afa man ya'lam.
أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم ونعم عقبى الدار.
Har yanzu dai za Allah haka da yawa sun da Qur'ani take kasa mutane gida biyu, ko kafirai da musulmai. An baka hankali sai ka zaɓi wanda za ka layin da za ka yi, ko kuma a cikin gidan musulunci akwai masu halin masu saƙo, akwai halin mutanen kirki masu ƙoƙarin kanke kansu da saƙo da yawan tuba. Sai a faɗi alherinsu su ma na musamman, shi ma an baka hankali sai ka zaɓi wanda za ka yi. To nan ma Allah ya kasa mutane gida biyu, ko da kuma ta hanyar kawo misali da wanda ilimi yake aiki da iliminsa, da wanda kawai yake zama da ki da ka zama cin duhu, za su zama ɗaya? To kamar haka Allah yake cewa, haka Allah wa yake cewa ba za su zama ɗaya ba. Allah ya ce afa man ya'lam, wanda isan ya tabbatar annama unzila ilayka min rabbikal haqq, isan tabbas abin da aka saukar daga gare ka, abin da aka sauka zuwa gare ka daga Ubangiji ka, isan tabbas shine gaskiya. Yayi imani, yayi ilimi akan haka, ya tabbata haka. Sai Allah ya ce kamar ko a'ama, dan Allah zai da wanda yake makaho, ba makaho na baya gani ba, makaho zuciya. Fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Makahon zuci kwata kwata shi baya gane gaskiya, ba abin da wa'azi zai masa. Dan dai yake akan gane gaskiya daga Allah, gaskiya daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gaskiyar Qur'ani, gaskiyar hadisi, gaskiyar bayanin magabata. A'a, shi wannan na da kiki ne a nan, dan ɗan ita zuciyarsa. Amma fa ido garau garau sai hango maka saya saya. Sai Allah ce inna ma tazakkaru ulul albab, tabbas ma'abota tataccen hankali ne suke wasuwa su gane irin wannan bayani. Masu tataccen hankali su suke ganewa wannan bayani. To kamar an tambaye Allah suwaye masu tataccen hankali ne, sai amsa da kansa, sai ce ga sifar suna. Kuma kaga wannan usulubin Qur'ani kenan, saboda yanzu da kana tafe ka ji an ce waɗancan mai ilimi mai kaza mai kaza zai daidai da wannan kaza kaza, kamar ka tambaya ka ce to waye ne mai annan, kuma dama da hankalinka, tunda dama an ce mai tataccen, in kana cin masu tataccen hankali fa shi zai gane. Shi yasa ba kai tambaya ka ce to suwaye, sai Allah ce allazina yufuna bi ahdillah wala yanquduna mithaq, su ne masu cika alƙawarin Allah. Wala yanquduna mithaq, ba sa warware alƙawari. Cika alƙawarin Allah Kowa yana Allah zai kaɗaita shi ga bauta. Kana cika alƙawarin Allah na imani da shi, imani da manzansa, imani da duk dai kana kaɗaita Allah, ka cika alƙawari tsakaninka da Allah. Kana cika alƙawari tsakaninka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, na shi ma ya sa fi na Allah da cewa Allah ya ce ka so shi, kana son sa, ya ce ka bi shi, kana bin Annabi. Sannan kana cika alƙawura tsakaninka da mutane, mu'amalolinka, tun daga alƙawura tsakaninka da mutan gidanka, alƙawura tsakanin aikinka, duk kana cikawa. Kar ka dogara da cewa in ka cika da Allah shikenan. Akwai kana cika alƙawari tsakaninka da halittar Allah. Shi ne a dunkule Allah ya ce shi ma ai an ce allazina yufuna bi ahdillahi, masu cika alƙawarin Allah. Kuma yanzu a sai aka ce har cika alƙawari tsakanin Allah, alƙawarin da Allah yake yi maka akan annabinsa, da kuma cika alƙawari tsakaninmu. Kuma an ce alƙawarin Allah, to ai Allah ɗin shi ya ce a cika alƙawari tsakaninmu ɗin. Yasa shi ma shi ka cika alƙawari tsakanin wani da wani, tsakaninka da wani, tsakaninka da iyalanka, tsakaninka da wurin aiki, tsakaninka da komai. To alƙawarin ai dama Allah ne ce kai haka, to ka cika nasa, ka cika. Kar ka ce kai kawai na zama mutum Ahlus sunna ne, ni mutumin kirki, ba na shirka, ba na komai, amma ko wajen tarbiya ba ka da tarbiya, ba ka da daɗin zama, kawai dai ana haƙuri da kai ne. In hulɗa aka haɗa ka da sai dai kawai kai haƙuri. Zakan an ga kuna hulɗa da wani ko wala sai fa kai taka taka tsantsan da wani. Wani to ai gani kun da shi muke sallah a hau. Kada kai haka. Wannan shi ma tsakanin ka da mutanen Allah ne ce ai. Ashe na Allah ne. Sannan ba a warware alƙawari. Kuma ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai alamar da ake gane munafunci aiki, munafunci na ƙasa, ma'ana na aikace, uku ne. In mutum zai magana in ƙarya, in yayi alƙawari ya saba, in yayi an ba shi amana ci. A kotar waya idan an samu matsala sun ɓata da wani, ibututtuke ibujire, ai ta ba shi haƙuri ki haƙura. Wata ruwaya annabi sai ce wa in sallawa sama wa za am annahu muslimun, komai sallarsa, komai azumin sa, komai da wasu cewa shi musulmi ne, yana da wannan siffa ta aikace ta munafikai. Yana da munafuncin aikace ko da ba shi da munafuncin zuci. To ga wata siffar nan, wallazina yasluna ma amara Allah fi an yusal, su ne waɗanda ci gaba da bayanin suwaye masu tacaccen hankali, masu imani da aiki da ilimi da abin da Allah ya sauke ya aiko annabinsa da shi. Sai Allah ya ce wallazina yasluna ko ma amara Allah bi ayyuka, masu sada abin da Allah ya umarce su sadar, masu hada abin da Allah ya umarce su su hada, masu kulla abin da Allah ya umarce su su kulla. Wa yakashawna rabbahum, sannan suna hada da jin tsoron ubangijinsu. Wa yakhafuna su al-hisab, suna tsoron haɗuwa da mummunan hisabi. Bari abin da malai ce, ba an ce wallazina yasluna ma amara Allah bi an yusala ba, su ne masu sada abin da Allah ya umarta a sadar, ma'ana masu kulla abin da Allah ya ce a kulla. Sai ya ce wa haza abu fi kulli ma amara Allah bi wasli, duk wani abu da Allah ya umarni a yi to shine ya shiga ana. Duk in dai Allah ya ce ai wannan abun ko annabinsa, to ana nufin masu yin haka. Ko menene ciki ko akwai minal imani bihi, kai imani da Allah, wa rasul wa bi rasuli, kai imani da manzansa, wa muhabbatihi, ka so Allah, wa muhabbati rasuli, ka so manzansa, wal inqiyadul ibadati wahdahu la sharika la. Magana kenan, ka jawo ka ba Allah shi kadai, kar ka ta shiga bauta. Sannan kuma wali da'at rasuli, ta ƙarƙashin da'a ga umarnin annabinsa. Diyar kana kulla alaƙar da Allah ce ka kulla. Da ragowa wai su nuna aba'ahum wa ummahatuhum, sannan suna kulla alaƙa da iyayensu. Yanzu ba an fita an ba da haƙƙin Allah ba, an ba da haƙƙin wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mataki na gaba sai ba da haƙƙin iyaye, suna kulla alaƙa haƙƙi na iyaye. Ta ƙaƙa bibirrihim bil qawli wal fi'l wa adam huquqahum wa adam huquqihim, shine su ne musu da'a da kyautata musu ta hanyar lafazi da ta hanyar aikace.
Ba sa saba musu. Kada ka ce kullum kai kana kai kullum ni na cewa in mata komai ba ko aka kai magana, haba umma ke wallahi ba ki da haƙuri. Wannan kana da haɗari, kana cin haɗari wallahi. Ka ji abin da malam ice bil qawl wal fi'l, suna sada abin da Allah ya umarce su na ɓangaren iyaye da maganganu da aikace, magana kullum cikin taushi. Umma ce ko kin sha ruwa lafiya, barakallahu fiki umma, Allah ya taimake ki, kuma har zuciyarka. In ba bari haka, in ka je kada ina ƙasa kanka tabarma, kai ka kujera ɗakin ka zauna, kai ga ɗa ka kawo, za ka ajiye wata 50,000, kuma an kawo buhun shinkafa, wai da kujera kai ka shi ina kan kujera ƙasa, kai ka zauna, ba ka da kirki. 50,000 ɗin kamar mai kwashi har 50,000 ka ɗin ma kafin 50,000 ɗin, kan ka samu 50,000, 50,000,000 nawa ne maka. Ko tafiya ba a yi gaba ga iyaye. Malamai fanna sha ga cewa suka in ka huce gaba ga iyayenka kana tafiya, to sai dai a hanyar akwai ana tsaro, akwai kwalabe da kusoshi da ramuka kake gudun da a ce sun sami iyayenka, to kada su same ka, sai ka huce musu gaba dan ka zama musu kamar security daga wannan abin da kake gudu ka same kai. In zai same su, in zai same ka, ya same ka akan ya sami iyayenka. To kana haka kuma sannan kullum kai ne ba su, kullum tunanin kai na kansu, kullum tunanin kan su ji labarin baka kana tafiya, sai dai su ji labarin ka musu waya, wallahi yau sauri muke yi ne ban zo na gaishe ki ba. Allah ki haƙuri, kar kai haka, baka sani ba ko ba za ka dawo ba wallahi. Ko menene, ko waye suke saurin, ko menene, sai ka je ka gaishe su, kai masu ka nemi izini. To zan tafi, dama je da kai sallama ka ce Allah da gobe na son zan tafi, ka tashi lafiya, ka je ka ce to umma baba za mu tafi. Ka ga wani Allah ya kiyaye. Amma ka ce wai kana sauri mota suna jiran ka, 8 kuka yi, kuma ga bakwai ta kusa, kan ka je Kano wallahi ka sha mamaki. To in kana haka, to kana kulla alaƙa da sannan wai su nuna a ƙariba suna haɗa abin da Allah ce su haɗa su ƙulla da dangi ta kaka bil arhami, ta hanyar sada zumunci, al-isani ilai, ta hanyar kyautata musu su ma ƙaulan wa fi'ila. Dangi su ma kana kyautata musu zumuncin su aikace da maganance. Aikace, karka ce kai kawai kullum ai ina masa waya, duk kwana biyu zan waya mu gaisa. Amma kuma kana da yanayi, kana da hali, kana da dama, ba ɗan aike, ba tashi ka je wata lokaci guda ka je ka gaishe shi. Ta akai aike ce kai waya, kuma wata ran ka tashi ka je, wata ran kuma ka ɗauka ka aika. Ƙaunan wa fi'ila, aikace da maganace. Waya ba tana nufin shi kenan ba za a aiki ba, kullum sai dai ka masa ka gaishe shi ko ka gaishe ta. Lokaci lokaci gwargwadon hali a ce ka je, lokaci lokaci gwargwadon hali ka aika. To shi ne fa kake kulla abin da Allah ya umarni a kulla. Sannan wai su nuna ma bainahum min al-azwaj. To wannan duk yana taimakon, alhamdulillah, bayani da muke yi cewar komai ka ji kowane ɓangare sai ya shigo. Haƙƙin Allah daban, haƙƙin manzan Allah daban, haƙƙin iyaye daban, haƙƙin iyali daban, haƙƙin abokan mutane su ma daban. Duk kuma Allah ne ce a bayar. To kaga bayan an gama da haƙƙin ƴan iya Allah da na annabi, sai haƙƙin iyaye, sai haƙƙin ƴan uwa. Ice wai su nuna ma bayan min azwaji, suna gyara abu da yake alaƙa da su na iyalai. Iyalai kana kyautata musu iya iyawanka. Ko irin aikin nan inda hali za ka ɗauke musu lokacin azumin nan, ka rage musu. Inda hali ɗauko musu mai musu aiki.
Inda iko fa. Kada kyautata musu. Komai za a yi, kada ka zama inuwar giginya. Kullum ka zo, kullum sai ka bayar na marayu, amma su can ko da biro sai dai su sha ruwa. Don kai haka ka zama inuwar giginya. Ai ba a tambaya, an tambaya na sallallahu alaihi wasallam dinarin da aka bayar da shi don jihadi, dinarin da aka yi don kaza, dinarin da aka wanda ya fi ce duk wannan dinarin da ka bayar, abin da ka kashe don ci da iyali, duk ya fi su, duk ya fi su. Ai ko na marayun da muke magana, sai abin da ka tabbatar ka bar, ka fara ba sauke haƙƙinka na iyalanka muke cewa ka kawo musu. In abin da Allah ya baka iya kasa kenan na iyalanka ba, daga nan kucika ba rabu, haƙura da marayun, Allah ya kawo ne ba su, kai je ka ba iyalanka. To suna ƙulla alaƙa kenan, sannan ba sa barazana su ba. Akwai wasu su ba suna da za su ce komai su ne wa iyali, sai ce a yi gidana ko a shana ba a saya, amma ko ba shi da ma'amala. Da ya shigo gidan fargaba ake. To wallahi nan ma da matsala, mummunan matsala ba. Ƙara ba yanzu ma ka ce ba za ka ba ta haƙƙi na ciyarwa ba, ta ɗan yi dabarunta ta ci, inda tana samun kyakkyawan mu'amala a gurinka. Amma dan kana ba ta abinci, kana mata komai, kuma iyalai ba sa sukuni da kai, ba nishaɗi da kai, ba komai da kai, ai da mummunan matsala. Ba nan muka kawo misali ba, akuya sai ta mutu in ga kura, lafiya ta kuma ƙalau saboda tsoron kura. Kuma nan ko da mun ba da misali, aljanna duk daɗinta da a ce da ranar fita, saboda rashin wannan kwanciyar hankali mutum ya kanjale. Saboda haka iyalan su zamo kullum su ma da magana da mu'amala, kullum suna nishaɗi, suna alfahari da kai, suna godiyar Allah da kai, kullum suna fatan Allah su ko iyaye suna madalla da wannan uba, matan gida suna madalla da wannan miji, yaran gida suna madalla da wannan gida. Gwargwadon hali a aikace da kuma maganganun ka mu'amala ka da su. Amma ka zama iya gida ko a wajen kai mutumin kirki ne, amma a gida kai mugu ne, wallahi ka shiga uku, wallahi ka shiga uku, za ka yi mamaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zunubi biyu, zunubi biyu Allah baya bari sai an je lahira yake ɗaukan mataki a kansa. Tun a nan duniya yake farawa da zalunci da na yanke zumunta. In dai kana zalunci, kuma babu zalunci, mummunan zalunci da ya wuce zalunta iyali, babu. Ƙarawa mutum ina ko alamun kwatanta wannan idena, babu mummunan zalunci da ya wuce. Domin kaga yanzu fi shekarar ta waje farkon budurwa ka aure ta, ta shekara wajen 15 ko ma yadda tura suke cewa 18 a gidan iyayenta, bata san kowa ba sai iyayenta. Rana aka ka ɗauko ta ka kata gidan da bata san kowa ba, ba wanda ta sani sai kai. Aka ce kuma a sa ta a ɗaki, ko fita sai da izininka. Dan Allah wanda fa kamar wani kurkuku ne. Aka ce ko fitowa sai da izininka. To ka zo mutum ka sashi a kurkuku kuma ka riƙa azabtarsa. Ai shi sa Allah ya ce shi ma ko duk wanda yin haka wallahi ba zai bashi ba sai an je lahira. Tun nan duniya zai fara gane kuransa. Ko ba wai na kuran da zai fara ganewa zai rage masa da lahira ba ne. Ina nan da lahira ina jiransa. Sai dai Allah ya taimake shi ya tuba. To gashi nan ba malai ya ce daga cikin wani abin da Allah ya ana masu tataccen hankali masu bin abin da Allah da Annabi ya ce suka ce, gashi an ce daga ciki suna kulla abin da Allah ya ce su kulla ciki har da inganta iyalansu. Wani ashabi haka abokai su ma, wani malik in ka mallaki bayi ko yaran gida bi a dai haƙƙin kana ba su haƙƙinsu kamila cikakke, jaza'an min ko mawfura min al-huquqi diniya wa dunyawiya. Kun gani? Kana ba su haƙƙi na addini, kana ba su haƙƙi na rayuwa. Iyalan kana ba su haƙƙin su na rayuwa, komai suke buƙata kana ba su.
Kana musu haƙƙinsu na addini. Ka tabbata suna ilimi, kar ka yadda suna zama da jahilci. Da kuma da yawa sai ka ji, ai malam na sa ta a makaranta, ni ban ga abu da yake canza. Kai so nawa kana, ma Allah ya sa kana da wata makaranta da kai rijista da ita, shekara nawa kana zuwa, kila baka ka fara canza, ko ma har yanzu baka canza ba. Kuma duk tsiya ba yadda za a yi kunnen da kullum yake jin ƙala Allah ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka haɗa shi da kunnen da kullum yake toshe ba jin ƙala Allah ƙala Rasulullah, ba za ka taɓa haɗa su ba wallahi. Qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Ka haɗa wannan suke neman ilimi da wannan kawai ba sa ilimi, Allah ya ce sam, kamar bambancin kamar sama da ƙasa ko gabar da yamma. Sai na ice to sababin da ike sa dukka zama haka, to gashi Allah shi ba ya faɗa a wannan ayar. Ku ga rahamar Allah ko? Yanzu kun ji ni zamo a haka, kull cika alƙawari, ba warware alƙawari, kulla abin da Allah ya ce a kulla, gashi mun ji ɓangarorin duka. Sai Allah ya nuna cewa sababin da za ka bi ka samu wannan shine Allah ya ce wa yakhafuna, ya kashauna, wa yakhshawna rabbahum, su ji tsoron Ubangiji. Shi da ka riƙa jin tsoron Allah. Alkhashiya shine ka riƙa danganin girman Allah da isarsa, kar ka saba masa. Kar ka saba masa tsakaninka da shi, tsakaninka da shi, zahirinka da baɗininka. Kar ka saba wa manzansa, kar ka saba wa iyayenka da ice ga yadda za ka yi da su, kar ka saba wa wannan iyalan, kar ka saba wa waɗanda suke ƙarƙashinka, kar ka saba wa ko abokan hulɗarka. Ya yadda Allah ya ce. Bai tsoron Allah akan haka. Ba su za ka kalla ba, Allah da za ka koma gabansa gobe kiyama in maka hisabi, shi za ka kalla. Iyaye duk ƙarfinsu da tasirinsu, aka je lahira ba abin da su iya maka. Tsakaninka da su sai kallo ko ma guje-guje. Suna gudu kar ka gansu, kana gudu kas, kana gudu kar ka gansu, suna gudu kas ganka. Kawai sai Allah. To da Allah da yake zai tara mutane hisabi, shi za ka ji. Sannan ya kafu na su al-hisab ko? Suna jin tsoron mummunan hisabi. Mummunan hisabi shine bin kwakwafi. Bin kwakwafi. Komai sai an daga an ce me yasa kai kaza? Ko kifta sai an ce me yasa ka kifta? Ko taku ɗaya sai an ce me yasa ka je gu kaza? Ko furci harafi ɗaya ka furta sai an ce me yasa ka faɗi harafi kaza? Ko shafa kai sai an ce me yasa ka shafa kaza? Komai sai an maka bin kwakwafi a kansa. To masu jin tsoron haka su suke kiyayar Allah, su kiyaye dokokin Allah, sai su riƙa waɗancan abubuwa da aka faɗa a baya, su riƙa ƙulla abin da Allah ya ce a ƙulla, tun daga kan tsakaninsu da Allah, da tsakaninsu da annabi, da tsakaninsu da iyaye, da tsakaninsu da iyali, da tsakaninsu da abokan hulɗa. Da haka ake zama cikakken mu'mini. Sai Allah ya ce bai gaba ga ragowa wata siffar, har yanzu da ragowa fa, duk kuma sauƙi ne fa da ita. Ai ba wahala irin kafirci. Duk aikin kafirci ko aikin sabo a nan wahala take, amma in dai aikin bin Allah ne, ko da irin sauƙi ne da shi, ga daɗi, ga kawo fahimta. Yanzu don Allah, alal ga misali, ka gyara alaƙa ka da Allah ka kallo. Wani malami ya ce duk wanda yake so ya ga abin da yake so, ya yi wa Allah abin da yake so. Duk wanda yake fatan ga abin da baya so, ko yake gudun kai ga abin da baya so, to kai yi wa Allah ko abin da baya so. In dai kana son ka ga abin da kake so, rayuwarka ta duniya daga nan har lahira, ya ce wallahi yi wa Allah abin da shi ma yake so. In ba ka so ka ga abin da ba ka so, duniyar ka da lahira ka, to kada ka kuskura ka kai ba ka yi Allah abin da baya so. Kada ka kuskura. So sai ya ce wallazina sabaru ibtiga'a ko?
Na'am.
Waje rabbihim, su ne wanda suke haƙuri. Ko ga haƙuri. Suke haƙuri don neman fuskar ubangijinsu, yardar ubangijinsu.
Wa aqamu salata, sannan suka tsaye da sallah. Kuma sai da aka fara gabatar da haƙuri, sannan aka yi magana tabbatar da tsaye da sallah. Saboda in baka yi haƙuri ba, sallah ba za ta yi ba. Shi haƙuri fa shi da ginshiƙin komai. Ai duk ba mai haƙuri ba abin da zai kawo mana, ba abin da zai kawo mana. Yanzu wani Allah kaɗai da yawan ku, Allah kaɗai wasu abin da suka bar har yau fa kasuwa ko? Ko ba yau kasuwa ba? Wallahi wasu da yawa Allah kaɗai san harkar da suka bari yanzu suka tona. In ba da haƙuri ba, me zai sa su yi haka? Ba na ce da bai zo ba kuma shi bai haƙuri ba. Ban ce haka ba. Komai sai haƙuri ya girma. Shi sa Allah za ka yana gabatar da haƙuri akan kowane irin aiki. Sai ka yi haƙuri. Haƙuri kuma iri uku ne. Kai haƙuri kar ka saɓa wa Allah. Kai haƙuri ka bi Allah. Kai haƙuri in Allah ya ɗora maka duk ƙaddarar ta same ka, Allah ne. To wannan shi ne nau'in haƙuri uku. Sai uku nan cif sun haɗu ya amsa sunansa haƙuri. Ka haƙura ka bi Allah. Ka haƙura kar ka saɓa wa Allah. Ka haƙura duk lokacin da ka ga ka a yanayi, ka ce daga Allah ne. Ba wanda ya sai maka wani abu duk duniyar nan sai Allah subhanahu wataala. To shi kenan. Ka ku haƙuri ka bi Allah, ka haƙuri ka zo makaranta, ka haƙuri ka je gun tafsiri, ka haƙuri ka je gun sallah, ka haƙuri ma yi sallar ashar a isha ka tashi a ashar da kai, ka tashi tahajjud, duka haƙuri lokaci ne. Bara yanzu suna nan da su aka yi na bara, bara ba dama, ba dama. Allahu akbar ɗin da ake da kabar haraman nan, wallahi ba su dama su iya yin ta, ba su da dama. Ko wallahi da za a ba su dama sai su ce sai su. Wani wai na sha gaya mana, malamai sun ce wanda ta yi wa kyau ne ya je kabari yake ganin ya tsira, alhamdulillah. Ko yanzu shi ke ce na ba taimake shi, ce Allahu akbar ko sau ɗaya. Wanda fa ta yi wa kyau ya tsira, dan Allah ya uwa, me ya labarin wanda bai tsira ba na damarsa? Eh, me labarin da damar wanda bai tsira ba? Salawa qamu salata, tsaye da sallah shine mutum ya yi ta da sanin sharuɗanta da rukunanta, a yi ta akan lokaci, a jam'i, a masallaci. In ba na fulfuli da aka ce an fi son a yi su a gida ba, su ba da na azumi, na azumi an fi so ka zo masallaci. Sannan wa anfaqu mimma razaqnahum. To duk fa siffar suwaye ake lissafa mana ne? Siffofin suwa ake lissafa mana? Ko kuma ce darasin siffofin masu tataccen hankali, masu yin ilimi da aiki da iliminsu, wanda suka yarda abin da aka saukar daga Allah, daga Ubangiji, gaskiya ne. Sai aka ba shi da hannun ce kamar an tambayi Allah waye ba, sai ce da masu cika alkawari, ba sa warware alkawari, masu sada abin da Allah ya ce a kulla. Muka kawo bayanin da malamai suke akan haka, masu haƙuri, masu jin tsoron Ubangiji, masu gudun mummunan hisabi, masu haƙuri, masu tsaye da sallah. Yanzu kuma Allah ya ci gaba da mana bayanin alamominsu. Wa anfaqu mimma razaqnahum, ko wa anfaqu min wa anfiqu, ko wa an suna ciyar da abin da muka azurta su. Shi Allah ce suna ba da abin da mu muka ba su. Ta fa ake cewa a bayar, Allah ce mu muka ba ku fa, ba fa kayanka ba ne, ba kayanka ba ne, ƙara maka bayar. Kuma ko ba komai an ce ba a hana ba da rago fata. Yanzu ko zakka ce 1 cikin 40 dukiyar kuɗi ce, ɗaya raƙumi biyar, akuya ɗaya, shanu sai sun kai 40, ai shanu 30, tumakai sun kai 40. Jifa abu idan kana da miliyan 40 sai ya shekara, ba yau ba. Yau ka sami miliyan 40, ba ruwan a ce ka ba da zakka ta dole, sai baɗiwar haka fa za ka ɗau. In tana na a miliyan 40 ɗin, sai ka ɗau ɗaya, miliyan 1 kacal a cikin 40.
Ko Allah ya ce mu muka ba ku ba. Sirran wa alaniya, halin da ya kama a yi a ɓoye su bayar, suna taimakawa halin da su a ɓoye ne su bayar, su kawo su ce wani bawan Allah. Wa alaniya, a bayyane ware in halin a bayyana ya yi, ko kuma suna yin alherin kawai, suna yin alheri can ba Allah kaɗai san bayan Allah wani abin da suke a gidajensu. Wani ma ya ɗau marayu yana ta ci, ya musu ɗinki, ya musu komai, amma ya zo da kuma ya bayar, ko ya ce bawan Allah. Kaga wancan ba wanda ya sani sai Allah. Wanda kuma har an faɗa a lasifika, ƙila ma an yaɗa a wasu guraren. Sannan wai dara ura bil hasanati sayyi'a, suna tunkuɗe yanzu kamar a nan da ya ce wa anfaqu mimma razaqnahum, suna bayar da, suna ciyar da abin da muka ba su. Ice da kala fi zalika annafaqatul wajiba kan zakawat. Anan da aka ce suna ba da abin da muka azurta su, ya shiga hadda abin da yake bayarwa ko ciyarwa ta wajibi kamar zakka, wal kafarat, ko ta kafara. Kai wata kafara ta kama ka, ita ba wajiba ce. Wal nafaqatul mustahabba, haka kuma akwai ciyarwa ta mustahabbi, ko ciyarwa ta, akwai ciyarwa ta iyali, ita ma wajiba ce. Ita ma ci da iyali wajibi, tilas ne ka ci da iyalinka, kuma abin da ka ci shi za ka ciyar da su, kar ka ba su kai ka zo waje ka ci. Sannan akwai cewa ta mustahabba, ta mustahabbi, kamar lokacin da buƙata ta kama a taimaki marayu, ai ka taimaki mabukata, ai kaza, ai kaza, wanda ta mustahabbi ne. Makota ba su dan abin da ya sawaka, duk ta mustahabbi ce, duk ta mustahabbi ce. Amma da ta zakka, da ta kafara, da ta iyali, wannan ba ganin dama ba ne, tilas ce. Da aka daina cewa ma ai na yi kaza sa sai da suka yi, ba abin da ya shalle su. Ta ga dawa ta ce ba abin da za ta yi, ba ta yi laifi ba. Wani fa zai bayar ta ce to ki sai da zaki, kuma yanzu ya gama ai bai kawo faɗa don rashin adalci. Sannan wai da na'ura bil hasan ta sayyi'a, har yanzu alamomin su shine suna tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. Ka ɓata musu, su kuma sai su kyautata maka. Ka zage su, su kuma su yabe ka. Ka yi da su sun ji komai cin zarafin su kai, wasu kuma inda za su bayanin ka, ai mutumin kirki ne. Kowa ya zo gida ya aika maka da wani abu, sai karkace ni. To wannan yana cikin duk alamun masu tataccen hankali, masu bin abin da Allah ya sauka da annabinsa. Allah ce idfa billati hi ahsan fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatu ka annahu waliyyun hamid. Allah ce ka tunkuɗe da kyakkyawan hali, billati hi ahsan, da abu da abu ka sa kyakkyawan hali ka tunkuɗe abin da aka yi maka na mummuna. Sai i zamo in tsakaninka da mutum akwai wata adawa ko gaba, sai koma tankar wani masoyi tsantsa tsantsan na kuta zai koma masoyinka idan mutum koda da gaba tsakanin in kada masa kyauta. Sai Allah ya ce ma yalqaha illa allazina sabaru, amma ba mai iya karɓar haka in abin nan ɗinta sai masu haƙuri. Ko ga haƙuri ko? Mutum ya ci zarafinka, kaji ya je can ya kamar ya yi maka kage kuma baka kyautata masa. Allah ya ce wa ba iya haka sai mai haƙuri, sai mai haƙuri. Ai shi sa Allah ya ce shi yana tafata tare da mai haƙuri. Almiya qasa. Sannan ula'ika lahum uqubad dar. To duk da aka gaba lissafin alamomin su, kun ga yadda, kun ga ashe kenan addinin musulunci ba kawai ibada bace, ibada ce da mu'amala. Bautawa Allah da kaɗai ta shiga bauta, ƙaunar annabi da yi wa annabi biyayya sallallahu alaihi wasallama, da kuma kun ga duk sun shigo a nan. Mu'amala gashi ta shigo ta kowane ɓangare, ba inda ba a taɓa ba a wannan ayar. Ba haka ba ne? Ba inda ba a taɓa ba, ko ina an taɓa. Ashe kenan mu daina da'awar cewar Ko addini sai a sallah kawai, a shi a mu'amalolin ko ina, tunda har kasuwa an taɓa ta ana, har gun aiki an taɓa, tunda an yi magana ina kake hulɗa, an taɓa ko ina. To duk sun ka zama haka, sai Allah ya ce to ga makomansu, ula'ika da hukumar da Allah ka samu a ciki da rahama. Zai ce waɗancan wanda suka zama haka suna da gida na ƙarshe, gida suna da kyakkyawan ƙarshe, gida na da kyakkyawan ƙarshe, suna da wani gida na ƙarshe a kyau, gida gaya na ƙarshe a kyau. Kamar an tambayi Allah wanne ne gida, sai sake yin bayaninsa. In baka gane gida na ƙarshe a kyau ba, to yanzu ka gane. Sai ce jannatu adani, su da aljannatai na dawwama, aljannatai adani na dawwama. Tun daga nan hankali ka kwanta, ba na wucin gadi ba ne, na shekara biliyan 100 na dawwama. Wallahi ba za ka gane daɗin aljanna ba sai ka hango in an tafi lahira an shiga aljanna din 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 din. Wallahi ba za ka gano haɗarin wuta ba ga wanda zai dawwama a cikinta, sai ka gano cin an shiga wuta cikin azaban nan din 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 din. In fada za a yi shekarar ƙwayar ruwa da shekarar ƙwayar ƙasa, a ce nan za a fita murna ci, dan za ta za waye gari ta ƙare. To shi sa Allah ya ce jannatu adn, aljanna ta dawwama. Ko ga wata farantawa, kai Allah da rahama yake, kai ne kai imani. Wa man salaha min aba'ihim, ko yadkhuluna, da za su shige ta, jannatu adn yadkhuluna, da za su shige ta. Shiga sa da kan ka sai ya fi daɗi ma. Ga shi shiga a raka ka, mala'iku su raka ka gaba da baya yaya. Sai Allah ya ce to ga wani farantawa ne, wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa zurriyatihim, za a shiga da su, za su shiga da duk wani izamo sun gyaru cikin iyayensu da matansu da ko da zuriyarsu da 'ya'yansu. Za su shiga aljannar su da su da duk wani zama gyararre cikin iyayensu da matansu da 'ya'yansu, zuriyarsu ba duk za su shiga. Saboda farantawar gaya ce a nan. Idan ka shiga aljanna aka ce iyayenka ba shiga ba, to daidai da ke aljanna ana cire abin damuwa, wanda za a ma fi su durihim gil. Amma ka ce ka shiga aljanna ga baba ga abba, ga baba ga umma, sannan matan nan naka duka ga su, sannan duka ga ƴaƴan nan naka, yaya komai ya ji. Amma ka ce Allah ya kiyaye mutum yana aljanna, ‘ya'yansa ko ɗansa ko matarsa ko uwa ko uba yana suna wuta. To ba dan ana cire abin damuwa daga zuciya ba, ka gani. To amma Allah tunda ya sani aka tunda ya ce ya faɗi wannan, ya ce duk wani igyawu cikin iyaye da abin nan su ma za a haɗa ka da su ku shiga, saboda shi ne gaya farantawa. Rawa ko sai Allah ya ce wa man salaha, wani gyaru. Ma'ana wani gyaruwar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ya bi la ilaha illallah da ma'ana abin da ta kunsa, Muhammadu rasulullah da ma'amala da ta kunsa, shi da gyaruwar. Shi bai imani ba, kowaye na ba abin da zai haɗa ka da shi a aljanna, kowaye, ko uwa ko uba ko ƴaƴa ko mata, duk ba su ƴaƴan annabi ba, duk ba su iyayen annabi ba, duk wasu ga su can da auta. Iyayenka ba su iyayen wani annabi ba, ƴaƴanka ba su ƴaƴan wani annabi ba, matanka ba su matan wani annabi ba, amma duka wasu an kai su wuta. Shi Allah imani kawai ke nema, ba ruwansa da nasaba.
Bisa Allah ya ce wanda yake gyaru cikin su, wanda bai gyaru ba shi ya jo. Wanda zai da amanu wata ba shi zuriyatuhum alhaqana bi zurriyatuhum, haka Allah ya ce wanda suka yi imani zuriyar su ba da ƴaƴan su da waye suka biye musu akan irin wannan imani, Allah ya ce kuma za mu riskar da su rana gaba ɗaya ku ɗaya aljanna, za mu haɗa su gaba ɗaya mu tara su aljanna. Sai Allah ya ce wal mala'ikatu, ga wata farantawa, mala'iku yadkhuluna alaihim min kulli bab. Ka Allah da iko yake, Allah da rahama, Allah ka gafarta mana. Ko ga wata farantawa, mala'iku za su ta shigo musu ta kowace ƙofa. Ka san Allah ce kowace ƙofa, Allah kaɗai san ya ƙofofin gidanka a aljanna. To sai mala'iku ta ko ina suna shigowa, salamun alaikum bima sabartum, salamu alaikum bima sabartum, sakamakon haƙurin da kuka yi kuka ba Allah a nan duniya. Kun ga haƙuri? Mala'iku na su muku sallama, kuma sallama ma'anar salamu alaikum ɗin nan, amincin Allah da duk wani abu na damuwa ya tabbata a gare ku, babu shi. Sannan duk wani abu da kuke so na jin daɗi za ku same shi. Shi da ma'anar salamun alaikum. Ko mala'iku da su riƙa kuma saboda kar abu yanzu idan misali zan mana a ce ko shugaban ƙasa ko ma waye sai ya zo ofis ya fito ya zauna, ba wanda ya zo ya gaishe shi, ko takarda ɗaya bai ga ba gaban tebur ɗinsa ba, wanda ya shigo shuka shuru shuru na Allah da girmama. Saboda haka Allah ya ce ɗan aljanna in ka shiga aljanna to ko ina sai mala'iku suna kuma sai su maka wannan kalmar, assalamu alaikum, assalamu alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Saboda ƙaba faranta wannan kalmar, kamar yadda na gaya mana haka malai suka ce salamun alaikum ɗin nan, amincin Allah babu wata matsala, kuma da yana tunaninta. Sannan matsalar gudun fita babu ita, ita ba za ku fita babu ita. Yanzu nan kawai abu duk abu da kuke so shi ake yi ana. Lahum ma yasha'una fiha waladaina mazid. Allah ce ɗan aljanna suna da duk abin da suke so a cikin ta, duk abin da suke so a cikin ta za mu musu. Allah ce kuma bayan haka muna da ƙari. Sai sun ƙari son su. Sai Allah ce kuma waladaina mazid. Yanzu wani hadisi na cewar wanda in samu aka gafarta musu aka fito da shi daga wuta, Allah caje da shi i burin abin da kake so maka. Ce a bani aljanna kaza, a bani abin, Allah ce ƙara. A bani kaza, a bani aljanna kaza, a bani aljanna, Allah ce ƙara dai. A bani kaza, a bani kaza, ƙara dai. A bani kaza, a bani. Ya ce ka gama, na baka ninkin haka sau 10. Na baka ninkin haka sau 10. Ka duba buri na ɗan adam. To na baka buri haka ninkin haka sau 10. Saboda haka malaiku sai ce ba salamun alaikum ba sabartum. Kun ga haƙuri. Haƙuri ka bi Allah, haƙuri da abu da Allah haɗa ka zama da su. Iyalai ka haƙuri da su. Kowa ya kai haƙuri da shi. Kowa ina kai haƙuri da shi. Ka ba haƙuri, sannan ka yi haƙuri ko menene in dai mun Allah ne wannan ka daure ka yi shi. In dai saba wa Allah ne wannan ka daure ka haƙura ka bar shi. In Allah ya jarrabe ka, in samu ne ka ci daga Allah ne ka gode masa. In aka san haka ce damuwa ce ko cuta ko rashin lafiya, kar ka ce wa rashin lafiya zai sa ka wannan yanzu shikenan ka saba Allah ka tafi gun bokanci da waye, ka haƙura kai maganin na halal. Fa ni'ma uquba dar ma dallan ƙarshe ko ma sabartu, sai su ce da su fa ni'ma uquba dar ma dallan ƙarshen gida mai kyau wannan. Wancan mala'iku ne fa suke faɗa musu haka, suke faɗa mana in Allah da rahamarsa Allah zai gafarta mana. Ta kowa suna bullowa madallan ƙarshen gida mai kyau irin wannan iyakar kenan. Salamu alaikum. Allah ya sa mu dace. Sai mu tsaya nan. Abinda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ka gafarta mana, wannan muka yi daidai Allah da rahama ka karɓa mana.